Macen da ta san darajar kanta da kimar kanta da darajar kanta, to ta san darajar mijinta. Idan ta san darajar kanta, za ta san darajar iyayen miji, abokanan miji, makotanta duka, wallahi za ta sani. Ƴan uwanta za ta san darajar su. Idan kin ga mace tana wulaƙanta wani, to dama ba ta da kima, ba ta da daraja ne. Idan kin ga mace ba ta san position ɗin da take a gidan aure ba, to akwai matsala. Wani irin goyo aka mata a gidansu? Yaya suke presenting wa baki? Because yaranmu da yawa goyon iyayensu na gida suke koya a gidan aure. Goyon da suke koya a gidan aure, za a je ne a je a duba a matsayin ki na wacce aka aurar da ke, an je an duba ta tashi ƙarfe 11, ƙarfe 11 wanke wanke yana can gudana bi. Miji ya tashi zai tafi aiki, kullum latti, abinda zai ci breakfast latti, babu organization. An tashi wanka ko ba za ta yi ba, sai ki ganta da rigar bacci da zani a girji tana ta fama, wallahi aiki ne ya min yawa yau, aiki da daga nan ta miƙe daga zanta.